الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda na wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 19 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 8 ga watan 3, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan. Wannan ne majalisi na 57 a cikin surar, shine kuma na 19 a cikin wannan wata mai albarka. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 95. Kafin malam ya karanta, akwai yan uwa da suka aiko tambayoyi. To ciki akwai wata tambaya mai muhimmanci wadda kuma ake da buƙatar ta a wa'annan kwanakin, wanda shi ne tambaya akan itikafi. Kasancewar gobe insha Allah da magariba wanda suke da niyyar fara itikafi za su fara, to akwai buƙatar a ɗan tunatar game da hukunce-hukuncen itikafi da falalarsa, saboda ƙarawa masu shiga ƙarfin gwiwa su kuma san dokoki don su kiyaye. Da farko dai, shi itikafi hukuncinsa sunna ne, hukuncinsa sunna ne, ba wajibi ba ne. Sai dai yana zama wajibi idan mutum ya yi bakancensa. Idan mutum ya yi bakance, Allah in ka biya mun buƙata kaza, ko kuma a'a ya yi annazar al-mutlaq, ya Allah na yi maka alkawari zan yi itikafi kwana kaza, to ya zama dole mutum ya yi shi, ya zama wajibi saboda alkawarinsa ya yi, bakancensa ya yi. Amma wannan da ake yi na kwana 10, shi wannan matsayinsa sunna ne. Lokacin da ake fara itikafi yana farawa daga faduwar ranar daren 21 ga watan Ramadan. Faduwar ranar daren 21, ba wannan dare na yau ba kenan, daren gobe. Daren gobe shine dare na 21. Dare shi yake fara zuwa, sannan yini ya biyo baya. To da zarar rana ta faɗi, to daga lokacin masu itikafi suke shiga ya itikafi daren 21 ga watan Ramadan. Kuma a lokacin ne ake fara tahajjudi, ake fara qiyamul layli. Sannan lokacinsa yana karewa daga lokacin da aka ce an ga wata, daga lokacin da aka ce an ga watan sallah, to daga lokacin mutum zai fita daga itikafi, je gidansa a fidda zakar kono, a yi shirin sallah. Abin da ya fi zama sunna shine a yi itikafin kwanakai guda 10 nan dukansu. Wannan shine sunna, a yi itikafin su duka 10. Amma ga wanda wani uzuri ya gitta masa ko kuma ba ya da cikakkun kwanakin, to sai ya samu sai ya itikafi na wasu kwanakai a ciki, babu laifi. Amma abin da yake shine sunna, a yi itikafin kwanakan guda 10 gaba ɗayansu. Wurin da ake yin itikafin shine masallaci, wa antum akifuna fil masajid. Abin da yafi falala kuma masallacin ya zama babban masallaci ne da ake yin sallar jam'i, ake yin sallar juma'a. Wannan shine abin da aka fi so. Mata suna yin itikafi, ya halatta su yi itikafi a masallaci da izinin mazansu. Idan mace tana da aure, sai ta yi da izinin mijinta, da kuma sharaɗin ya zama babu wata fitina a gurin da za ta yi itikafi. Sannan yana halatta ta yi itikafi a musalla ɗinta a cikin ɗakinta a mazhabin Shafi'iyya. Wannan a mazhabin Shafi'iyya tana iya yi a musalla, a gurin da ta killace tana yin sallah a cikin gidanta.
Itikafi yana da falala mai yawa. Na farko, koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kasance yana azumtar abin nan, yana itikafin wa'annan kwanakai guda 10 na ƙarshe na watan Ramadan har ya bar duniya yana yin itikafin su. Wannan shi yake nuna cewa sunna ne, sannan kuma ga wanda yayi to yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana yin sa saboda a kirdadi daren Lailatul Qadr. Daga cikin falalar itikafi, yakan ba wa mutum dama ya dace da daren Lailatul Qadr, saboda kwanaki ne da mutum ya keɓance su domin ibada, domin ƙulla alaƙa da Allah. Idan mutum baya cikin itikafi, wasu abubuwa za su shagaltar da shi ko su gajiyar da shi har daren Lailatul Qadr ya zo ya wuce yana bacci. Amma ga wanda ya killace kansa, kaga ba gajiya, sannan kuma ya ba wa kansa lokacin ganawa da Ubangiji. To cikin wannan kwanaki guda 10 ne daren Lailatul Qadr zai faru ko zai abu. To kaga zai dace da wannan daren. Kenan itikafi yana sa mutum ya dace da daren Lailatul Qadr inda mutum ya yi su kwanakai 10 nan gaba ɗayan su. Sannan ba wa kanka dama ne domin ibada, domin tsabtace zuciya. Mutum ya rabu da duk shagulgulan duniya, ya killace kansa domin bautar Ubangiji. Yin hakan yana tsabtace zuciya, ya ba wa mutum dama ya rakkaza akan salloli, karatun Alkur'ani, addu'o'i, zikiri da sauransu. Sannan kuma yana lillinka lada, domin kowane minti da mutum zai ɗauka a cikin masallaci ana rubuta masa ladan wannan a cikin mizanin hasanat ɗinsa. Duk minti mutum ya ɗauka a cikin masallaci ana rubuta masa lada. Sannan itikafi yana zama sababin ‘yanto mutum daga wuta a ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya ‘yantar da mu baki ɗaya. Yana da sharuɗa, sharuɗansa da ladubbansa. Daga cikin sharuɗan itikafi a samu niyya. Wannan shartun ne asasi lil i'tikaf. Mutum ya shiga itikafin da niyyar itikafi, kuma a samu niyya mai kyau. Ya zo ne dan ya yi itikafi, dan ya nemi lada, ba ya zo ne da wata mummunar manufa ba, ko da ba ya zo ba ne dan ya sa ido ga yadda ake yi ya kai rahoto, kuma ba ya zo ba ne dan ya ci abinci. A ya zo ne dan ya bauta wa Allah ya samu lada. Sannan sharaɗinsa na biyu, a yi shi da azumi. Wannan shi ya fi falala, duk da wasu malamai ba sa sa azumi a matsayin sharaɗin itikafi, amma magana mafi ƙarfi, ko da ba a sa shi a matsayin sharaɗi ba, to haɗa shi da itikafi, abin nan haɗa itikafi da azumi abu ne da yake da matuƙar falala. Don haka daga cikin sharuɗansa shine a haɗa shi da azumi. Na uku, ƙaurace wa fita. Sharaɗi ne in an shiga ba a fita sai lokacin nan da ka ɗiba ya cika. Ba a fita daga cikin masallaci sai fa da larura wadda take mai ƙarfi, kamar biyan buƙata bayan gida ko bawali, ko kuma najasa, janaba ta kama mutum, ya je ta hanyar mafarki ya je ya yi wanka, ko wani abu irin wannan, ya fita don ya yi wanka, ko kuma wata buƙata mai tsanani ita ce take fitar da mutum. Da zarar ya yi buƙatar kuma sai ya dawo. Daga cikin ladubbansa shine shigaltuwa da ibada, shigaltuwa da da'a ga Allah subhanahu wataala, da ƙaurace wa maganganu an ce an ce, irin maganganun da ba su da fa'ida. So ake mutum ya shigaltu da ibada, zikiri, karatun Alkur'ani, amma ba a buƙatar a zauna a yi ta hira ana tattaunawa, musamman hirarrakin duniya. Ga masu itikafi kuskure ne. Abubuwan da suke lalata itikafi shine fita daga masallaci. Wato itikafi yana lalacewa idan mutum ya fita daga masallaci ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba. Uzuri karɓaɓɓe kuma mun faɗa, kamar biyan buƙata, kamar ya fita don ya yi tsarki ko don ya samo abincin da zai ci ko wani abu irin wannan. In ba irin wannan uzurin ba ne, in mutum ya fita to ya yanke itikafinsa, ya lalata itikafinsa. Haka saduwa da mace ga mai itikafi, duk wanda ya sadu da mace ya lalata itikafinsa, saboda Allah ya ce: "Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi." Ba a yin wata mu'amala ta jin daɗi da sha'awa da mata idan ana cikin itikafi. Haka kuma zuwan jinin haila ga mata, idan mace tana cikin itikafi al'ada ya zo, to itikafin ta ya yanke, saboda ta fita daga kasancewarta mai tsarki, sannan kuma ba za ta ci gaba da zama a cikin masallaci a wannan halin ba. Sannan yana cikin abin da yake lalata itikafi yanke niyya. Mutum yana cikin itikafi kawai sai ya kulla niyyar ya fita, to itikafin sa ya yanke, ko da ko ya ci gaba da zama a masallacin. Inda ya kulla niyyar ya fita, shikenan itikafin ya yanke. Yana daga cikin abin da yake lalata itikafi hauka ko maye. Hauka ya kama mutum ko kuma ya sha kayan maye.
Saboda idan hankali ya lalace, to niyya ma tana lalacewa, wanda wannan niyya kuma sharaɗi ce ta ingancin itikafi. To kaga idan hankali ya gushe, to babu maganan kuma niyya, niyya ma za ta gushe, sai zama itikafin ya rushe. Haka ridda daga musulunci, idan mutum ya yi ridda, ita ridda tana lalata dukkanin ayyuka. To daga cikin ayyuka kuma akwai itikafi. Wanda ya ridda, itikafinsa ya rushe. Haka yin istimna'i a wajen jumhur na malamai, mutum ya istimna'i ya fitar da mani daga jikinsa, yana lalata itikafi. Haka suma, idan mutum ya suma, idan suman ya ɗauki lokaci mai tsawo, shi ma yana yankewa mutum ya itikafi. Akwai wasu ayyuka wanda su ba sa lalata itikafi, amma makaruhi ne ga mai itikafi, shine shigaltuwa da wani abu da ba da'a ba, kamar yawan surutai da hirarrakin duniya, ko kuma mutum ya shiga saye da sayarwa, cinikayya, yana itikafi, yana buga waya, a sai da kayan nan kaza, a sayo kaza, yana kwamandi, yana mani a cikin masallaci, yana kasuwanci. To shi ma wannan baya lalata itikafi, amma kuma makruhi ne, kuma yana rage wa mutum ladan itikafi ko ma ya rasa ladan baki ɗaya. Da haka idan itikafin da mutum ya yi itikafi ne da ya bakancansa, sai ya yi ɗaya daga cikin wannan abubuwa da suke lalata itikafi, sai itikafin sai ya lalace, to ya zama wajibi sai ya sake shi saboda bakance ya yi. Amma idan itikafi ne na nafila irin wannan da za a shiga a gobe insha Allah, to idan mutum ya lalata shi ta hanyar aikata wayannan abubuwa da suke lalata itikafi, to ba dole ba ne sai ya sake itikafi, sai ya rama shi. Ba dole ba ne sai ya rama a wajen jumhur na malamai, duk da abin da yafi falala shine ya rama, amma ba dole ba ne. To wannan shine abin da za mu takaita daga kansa a yau. Tambayoyi in Allah ya kai mu insha Allah ma amsa, Allah ya kai mu gobe. Sai addu'a ga abin nan iyalan Alhaji Mustapha wannan da yake zaune na ɗaukar bidiyo. Mun samu labarin cewa iyalinsa ba ta da lafiya, tana likita, inda ba yau aka sake su ba. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah ya sa waraka a cikin magungunan da ake yi mata, kuma Allah ya ba su ladan ɗawainiya da ake ta yi. Marasa lafiya mu duka Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu. Malam zai karanta faɗin Allah ta'ala: sayahlifuna billahi lakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ta'ala ya ce sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijs wa ma'awahum jahannamu jaza'an bima kanu yaksibun. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce faɗin Allah ta'ala da ya ce sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum, ay idza raja'tum, za su rantse muku da Allah, za su yi ta rantse muku da Allah idan kun juya, ay raja'tum, kun koma, ilaihim, gurinsu, min Tabuka, daga yaƙin Tabuka, annahum ma'zuruna fi takhalluf, za su riƙa cewa ai su wato suna da uzuri na rashin fitar su yaki, ba akan banza suka ki fita ba, uzuri ne ya hana su fita. Suna yin wannan litu'ridu anhum, domin ku kawar da kai, ku ƙyale su, kada ku zarge su, bitarkil mu'ataba, ta hanyar barin zargin su. Fa a'ridu anhum, Allah ya ce to ku ƙyale su din kamar yadda suke so, innahum rijsun, saboda su kazanta ne. Ku kawar da kai, ba wai don kun yarda da abin da suka faɗa ba, ku dai kawar da kai ku ƙyale su saboda su kazanta ne. Qazirun li khubuthi batinuhum ko li khubuthi batinihim, saboda su kazanta ne saboda lalacewar baɗininsu. Wa ma'awahum jahannamu, kuma makomarsu shine wutar jahannama, jaza'an bima kanu yaksibun, a matsayin sakamako saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Sai zama dangantakar ayar da waɗanda suka gabata, a yayin da Allah subhanahu wataala ya hakaito mana a ayar da ta gabata, ya hakaito game da munafikai cewa suna zuwa suna gabatar da hanzari, suna gabatar da uzurruka da hanzari ga dalilin da ya sa Ba su fita yaƙin Tabuka ba. A cikin wannan ayar sai Allah subhanahu wataala yake bayyana mana cewa wannan uzurrukan da suke gabatarwa har ma suna ƙarfafa su da rantsuwa, suna ƙarfafawa da rantsuwa, rantsuwa ta ƙarya dan a yarda da abin da suke faɗa. Allah ya ce sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilayhim litu'ridu anhum, ay sayahlifu almunafiquna almutakhallifuna billahi lakum ayyuhal mu'minun. Munafikan da suka ƙi fita yaƙin Tabuka za su zo su yi ta muku rantsuwa, ya ku masu imani, idza raja'tum ilaihim min ghazwati Tabuk, idan kun dawo zuwa gare su daga yaƙin Tabuka, za su riƙa cewa su ba su samu damar fita jihadi tare da ku ba ne saboda uzurruka kaza da kaza. Suna yin wannan litu'ridu anhum, ay litatruku ta'nibahum wa muhatabatahum, domin ku bar zargin su da aibata musu akan wannan. Sai zamo a cikin wannan akwai nuna dalili akan su hukunce-hukuncen musulunci suna gudana ne akan zahiri. Hukunce-hukuncen musulunci ana gudanar da su ne akan zahirin mutum. Allah subhanahu wata'ala bai sanya wa annabinsa ba sallallahu alaihi wasallama, ko bai ba shi damar ya zartar da hukunci a kansu ba sabanin zahirinsu. Ba ba shi dama ba, ko da ya Allah ya sanar da shi a baɗini ga yadda suke, amma ba a ba shi damar ya zartar da hukunci a kansu ba da wannan baɗinin, sai dai ya zartar da hukunci a kansu bisa ga abin da ya bayyana a tare da su na zahiri. Wannan shine ka'ida na dokar musulunci, ana gina dokokin ne akan zahiri. Allah subhanahu wata'ala shi ya sanya hukuncinsu, ya zartar da hukunci a kansu game da abin da ya sani na sirrurrukansu, sai yanke hukunci a kansu cewa su ƙazanta ne. Ya kuma sanar da annabinsa sallallahu alaihi wasallam cewa a lahira su ne a magangara ta ƙasa, ƙasan ƙasan wuta. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, cewa su ne a magangara ta mafi ƙasa a cikin wuta. Amma hukuncin annabi sai Allah ya sanya shi ya zamo wato akan abin da ya bayyana na zahirinsu. Hukuncin ya gudana akan abin da ya bayyana na zahirinsu a duniya. Idan sun bayyana tuba, to a karɓi tubansu, sai dai idan wani abu ya bayyana daga baya wanda yake nuna rashin tuba. Duk abin da shaida ta tsayu ko hujja ta tsayu a kansu cewa sun aikata, kuma aka zo ko kuma suka yi itirafi cewa eh sun aikata, to za a zartar musu da hukunci. In suka yi jayayya suka ce busi ba, to a ƙyale su. Ina fata fahimta, domin za a yi aiki ne da zahirinsu, za a yi aiki ne da abin da ya bayyana da zahirinsu. A innahum sayahlifuna billahi lakum ayyuhal mu'minun idza raja'tum ilaihim min Tabuka, za su yi taimako rantsuwa in kun dawo, wa zalika likai tu'ridu anhu, dan ku kawar da kai ku ƙyale su. Fala tuwabbiquhum ala qu'udihim, kada ku zarge su ku aibata musu akan zaman su a gida, kada ku zarge su akan rashin fitar su yaki. To Allah ya ce fa'aridu anhum innahum rijsun, to ku kawar da kai daga gare su, ku ƙyale su saboda su kazanta ne. Wannan ta'lil ne da yake nuna wato wajabcin kawar da kai daga gare su. Ta'lil ne li wujubil i'radi anhum, dan a nuna abin da yake wajabta a kawar da kai a ƙyale su. A kawar da kai a ƙyale su ba wai dan an yafe musu ba, ba wai dan an yarda da abin da suke faɗa ba, bal ala sabilil ihmali wat tarki wal ihtiqar. Za a ƙyale su ta fuskar yin watsi da su da ƙyale su da kuma tozarta su. Ay fatruku ayyuhal mu'minuna ta'anibahum wa lawmahum, ku ƙyale, ku daina zargin su, ku daina aibata musu, ihtiqaran wa ihanatan lahum, duk ku daina. La wato ƙyale wanda za ku yi musu ɗin nan, da zama ba za ku aibata musu ba, ba za ku zarge su ba, wato ihtiqaran wa ihanatan lahum, za ku yi haka a matsayin wulakantarwa. Kamar mutum ne ya yi abu har a yi watsi da shi kawai, amma mai da shi gefe kawai, ya zama an yi watsi da shi. To kaga wannan watsin ba wai dan an yarda da abin da yake yi ba ne, sai dan kawai an yi ta magana ko an gaji da wa'azi ya ƙi karɓa, sai a yi watsi da shi. To irin wannan ƙyalewar ce za a yi musu. La musamahatan wa afwan, ba wai an yafe musu ko an yi musu afuwa ba ne. Me yasa aka ce a yi watsi da su? Saboda su kazanta ne, li'annahum najasun wa qadharun, saboda su najasa ne. Khabisatun bawatinuhum, baɗinin su duka a gurɓace yake, wa qabihatun a'maluhum, Ayyukansu duka munanan ayyuka ne. Allah subhanahu wataala sai ya mayar da su asalin ƙazanta. Wannan mubalaghatan fi najasati a'mali, dan a nuna kai makura wajen lalacewar ayyukansu, wa qubhi bawatinihim, da kuma lalacewar baɗininsu. Sai aka mayar da su ɗin kamar su ne ainihin najasa ɗin, kamar su ne asalin ƙazantar. Kuma irin wannan Allah ya faɗa game da mushrikai, yace innamal mushrikuna najasun, lallai kadai mushrikai najasa ne. Suratul Tauba aya ta 28. Allah subhanahu wataala ya ambaci illar da ta wajabta a ƙyale su, a kawar da kai, a hitabatun su. Illar shine innahum rijsun, saboda su kazanta ne. Ma'anansa anna khubutha batinihim rijsun ruhani, wato lalacewar batininsu wata lalacewa ce ta ruhi. Fa kama yajibu al-ihtirazu anil arjas al-jismaniyya, fa wujub al-ihtiraz anil arjas ar-ruhaniyya aula. Kamar yadda yake zama wajibi mutum ya kiyaye kansa daga ƙazanta ta jiki, ƙazanta ta zahiri. In fitsari ya taɓa ka sai ka wanke, in bayan gida ya taɓa ka sai ka wanke, da sauran abubuwa na najasa. To wajabcin kiyaye kanka daga ƙazantar ruhi shi ya fi zama aula, don ƙazantar ruhi ta fi muni fiye da ƙazanta ta zahiri. Ina fata an fahimta. Yadda yake wajaba ka tsarkake kanka daga najasa, to haka yake wajaba ka tsarkake kanka daga duk wani wanda yake da gurɓataccen ruhi, kamar munafikai da mushrikai da sauransu. Khawfan min sarayaniha ila al-insan, saboda jin tsoron sulalowar su zuwa ga ɗan adam. Domin idan kana cakuɗuwa da wanda ruhinsa gurɓatacce ne, to wannan ɗabi'ar za ta sulalo ta yi tasiri a kanka. In dai za ka yi abota da munafiki, ko kuma ya zamo kana da wata alaƙa mai ƙarfi da shi, kana kusantarsa, baka yi watsi da shi kamar yadda Allah ya umarni, to sai ka samu wannan munafurcin nashi ya shafe ka. Hakan sai ya faru. Wa hadara min an yamila tab'u al-insani ila tilka al-amal, da kuma jin tsoron kada ɗabi'ar mutum ta karkata zuwa ga irin ayyukan munafikai. Domin mutum yakan yi koyi da abokinsa galibi, sai ga mutum ya yi koyi da abokinsa ko abokin hulɗarsa ko wanda suke zama tare kullum. Tun yana yin abu kana kyama, har ka doka daina kyama, har ka dawo kuma kana ƙoƙarin koyi da shi. Wanda shi yasa aka ce a yi watsi da su. Ibn al-Qayyim a cikin Tariqul Hijrataini, shafi na 405, yace al-munafiquna hum akhbasu bani adama wa aqzaruhum wa adalluhum. Yace munafikai su ne mafi kazanta a cikin 'yan adam, su ne mafi kazanta, su ne mafi kaskanci. Yace Allah ta'ala, faqad qala ta'ala wasifan lahum, Allah ta'ala ya faɗa yana mai sifata su cewa innahum rijsun, lalle munafikai kazanta ne. War rijsu min kulli jinsin akhbathuhu wa aqdaruhu, shi kuma rijis daga kowane jinsi shine mafi munin sa, mafi kazantarsa. Da haka Allah ya ce a kawar da kai, a ƙyale su, saboda su kazanta ne. Wa ma'awahum jahannamu jaza'an bima kanu yaksubun, kuma makomarsu shine wutar jahannama a matsayin sakamako saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan kuma bayanin ne li su'i masirihim fil akhirah, bayani ne da yake nuna munin makomarsu a lahira. Annahum fid dunya mahallul ihtiqar wal izdira, su munafikai a duniya bagire ne na wulakantarwa da tozartarwa da watsarwa a duniya kenan. Li najasati bawatinihim, saboda najasar baɗinin nukansu. Amma a lahira fa mustaqarruhum wa mawtinuhum jahannam, in an koma lahira matabbatarsu, mazauninsu shine wutar jahannama. To me yasa za a sa su jahannama? Bi sababi maktasabuhu min a'malin qabiha, saboda abin da suka aikata na munanan ayyuka, wa mashtarahuhu min af'alin sayyi'a, kuma saboda abubuwa da suka aikata na munanan laifuffuka. Hadisi ya tabbata daga Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu yake cewa wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu ba'da idh hadani Allahu lil Islam a'zama fi nafsi min sidqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace na rantse da Allah, Allah bai taɓa yi min wata ni'ima ba, wato ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu, Allah bai yi min wata ni'ima ba, wato a cikin ni'imomin da yake yi min tun da Allah yake min ni'imomi, Ba'da idh hadani Allah lil Islam, bayan ya shiryar da ni zuwa ga musulunci, to bai taɓa yi min wata ni'ima ba a'zama fi nafsi, wadda tafi girma a cikin raina, min sidiqi li rasulillah, kamar gaskatawa ta ga manzon Allah. Wannan ita ce ni'imar da Allah ya mafi girma bayan ni'imar musulunci, shine duk abin da manzon Allah ya faɗa na yarda, duk abin da manzon Allah ya aikata na yarda. Gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka karanta wani hadisi na manzon Allah da ya inganta kuma ka zo kana shakka, anya wannan manzon Allah ya faɗa? Ka zo kana shakka, ko kuma kana ƙoƙarin korewa, ko kana ƙoƙarin ƙaryatawa. Duk wanda yake yin wannan, a bi shi a hankali, Qur'anin ma zai zo ya fara ware wasu ayoyi yana ƙaryata su. Gaskata manzon Allah shine ni'ima mafi girma. Yake cewa Allah akuna kadhabtuhu fa ahlika kama halaka alladhina kadhabu. Ni'imar shine ban kasance ina ƙaryata shi ba, domin in na yi haka zan hallaka kamar yadda waɗanda suka ƙaryata shi suka hallaka. Inna Allaha qala lil ladina kadhabu, Allah ya faɗa game da waɗanda suka ƙaryata manzon Allah, hina anzala al-wahya sharra ma qala li ahli, a lokacin da Allah ya saukar da wahayi, ya faɗi mafi sharrin abin da ya taɓa faɗa ma wani akan waɗanda suka ƙaryata manzon Allah. Yace sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilayhi litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijsun wa ma'awahum jahannamu jaza'an bima kanu yaksibun. Za su tasallu, za su yi muku rantsuwa da Allah idan kun dawo zuwa gare su bayan manzon Allah ya ba ku labarin su, su zo su ta rantsuwa ba su faɗa ba ko ba su aikata ba, ma'ana ba su aikata abin da manzon Allah ya ce sun aikata ba, kaga sun ƙaryata manzon Allah. Suna kai muku wannan rantsuwar litu'ridu anhum, dan ku kawar da kai daga gare su, fa'aridu anhum, ku kawar da kai, abin nan, ku kawar da kai ku ƙyale su, innahum rijsun, saboda su kazanta ne, wa ma'awahum jahannamu, kuma makomar su shine wutar jahannama, jaza'an bima kanu yaksibun, a matsayin sakamako saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Hadisi yana Bukhari da lamba ta 4418, Muslim ya fitar da shi da lamba ta 200, abin nan, 2669. Sannan Allah ta'ala ya ce yahlifuna lakum.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Allah ta'ala ya ce yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Malam kuma ya ce yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin, ay wala yanfa'u ridakum ma'a sakhatillah. Yardanku da za ku yi da su ba zai wani amfani ba tare da hushin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai zama dangantakar ayar da abin da ya gabata, a yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a ayoyin da suka gabata cewa za su zo su yi ta rantsuwa, musamman ayar da ta wuce, za su zo su yi ta rantsuwa da Allah domin musulmai su kawar da kai su ƙyale su ba tare da sun cutar da su ko sun aibata musu ba. To a nan kuma sai Allah ya bayyana cewa za su zo su ci gaba dai da rantsuwar don su gamsar da musulmi su yadda da su. To sai Allah subhanahu wata'ala ya hana musulmai su yadda da su, domin ko da sun yadda da su din, to shi Allah ba zai yadda da mutane fasikai ba. Yace yahlifuna lakum litardaw anhum, za su zo su yi ta rantsuwa a gare ku. Ba a faɗi cewa wanda za su rantse da shi ba, saboda ayar da ta gabata ta riga ta ambata. Za su ta rantse muku da Allah litardaw anhum, domin ku yadda da su. Ay yahlifu haula'i almunafiquna lakum ayyuhal mu'minuna bil kadhib, za su zo su yi muku rantsuwa ya ku mu'minai, rantsuwar ƙarya, min ajali an tardaw anhum, domin ku yadda da su. Fatastadimu mu'amalatahum as-sabiqa ka'annahum lam yudhnibu, ku dawwamar da mu'amalan ku da su da kuke yi a baya kamar dai ba su taɓa yin wani laifi ba, haka suke so. Allah ya ce to fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. To idan har kun yadda da su, to lalle Allah baya yadda daga mutane fasikai. Allah bai ce fa inna Allah la yarda anhum ba, Allah baya yarda da su, sai aka sajjala sunansu, fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Aka yi izhar fi mawdi al-idmar li tasjil al-fisq alayhi, dan a sajjala fasikancin a kansu, a nuna cewa su fasikai ne, domin kuma a yi nuni zuwa ga Tattarewar hukuncin ga dukkan wanda ya aikata irin laifinsu ko ya aikata wani fasikanci daga cikin ayyuka na fasikanci, don hukuncin ya shafe su su tunda abin da suka yi fasikanci ne, kuma ya shafi wani nau'in fasikancin wanda ba irin nasu ba. Duk wanda zai aikata wani abu na fasikanci, to Allah baya yarda daga irin waɗannan mutane, baya yarda da aikinsu, baya yarda da su. Domin fasikanci shine al-khuruj an ta'atillahi ta'ala, ficewa daga yi wa Allah da'a. Hakan yana faruwa ta hanyar munafurci, yana faruwa ta hanyar aikata laifuffuka suka ba'ir da sauransu. Sannan wannan kamar ishara ce zuwa ga buɗe musu ƙofan tuba. Ana nuna musu cewa ƙofan tuba a buɗe yake. A duk lokacin da suka tuba, ko kuma wasunsu da suka aikata fasikanci suka tuba, to Allah zai karɓi tubansu ya yadda da su. Amma matuƙar sun doge akan fasikancinsu, to Allah baya yarda da mutane fasikai, saboda samuwar wani abin da zai hana Allah ya yarda da su, wanda su ne ficewarsu daga abin da zai janyo musu yardan Allah, wanda shine imani da kuma da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Sun bar wannan sun tafi zuwa ga abin da zai janyo musu hushin Allah, wanda shine shirka da munafurci da sabon Allah. Jawabu shart din in ɗin nan shartiya ce, fa in tardau anhu. To jawabun sharadin mahzuf ne, zaka kaddara shi fa in tardau anhum ala sabilil fard fa inna ridakum anhum lan yanfa'ahum li'anna Allah ta'ala la yarda 'anil qawmi alladhina kharaju an ta'atihi. Zaka kaddara da cewa idan har kun yarda da su, a kaddara ma ku kun yarda da su, to fa inna ridakum anhum lan yanfa'ahum, yardarsu, yardakku da za ku yi da su ba zai amfane su ba. Me yasa? Li'anna Allah ta'ala la yarda 'anil qawmil fasiqin, saboda Allah baya yarda da mutane fasiki wanda suka fice daga yi wa Allah da'a. Allah baya yarda da su. Sai ya zama ayar sharadi ne da yake kunshe da hani game da yarda da su. Sharadi ne amma yana kunshe da hani game da yarda da su, ma'ana kar ku yarda da su. Sannan tsoratarwa ne ga musulmi game da yarda da munafikai ta hanyar kinaya ne aka yi wannan tsoratarwar. An tsoratar da musulmi kinayatan, wato game da yarda da munafiki. Kar ka taɓa yarda da munafiki matuƙar ka gane cewa munafiki ne, saboda Allah ya riga ya sanar da musulmai cewa ko da sun yarda da munafikai, to shi ba zai yarda da su ba. To kaga wannan kamar ana musu kinaya cewa to su ma kar su yarda da shi, abin nan kar su yarda da su, domin abin da Allah bai yarda da shi ba, to bai kamata kai ma a matsayinka na mumini ka yi mai ka yarda da shi ba. Sannan a ciki akwai shiryarwa zuwa ga cewa yardar musulmi game da fasikai baya daga cikin abin da Allah yake so. Allah subhanahu wataala bai yarda da su ba, to Allah baya so ko ba ku yarda da su. An gane? Sai zama wannan hukunci ne da yake shuɗewa tare da dukkan wanda ya faɗa cikin wani fasikanci ko wani munafurci ko fasikanci na bid'a ko fasikanci na ma'asiya ko fasikanci na shirka ko kafirci. Duk wannan fasikanci ne. Shirka fasikanci ce, babban fasikanci mai fitarwa daga musulunci. Haka kafirci shi ma fasikanci ne mai fitarwa daga musulunci. To haka munafurci wanda duk ya fi su haɗari, shi ma fasikanci ne da yake fitarwa daga musulunci. To haka bid'a shi ma fasikanci ne, akwai mai fitarwa daga musulunci, ita bid'ar akwai wacce ba ta fitarwa. To haka ayyukan sabon Allah, kaba'ir, akwai saga'ir, duk wa'annan fasikanci ne, duk wa'annan fasikanci ne. To shi kuma wannan hukunci ne da yake shuɗewa akan duk wanda ya aikata wa'annan wani daga cikin wa'annan nau'uka na fasikanci. Wannan hukunci ne da ya shafe shi, hukunci ne da ya shafe shi. Menene hukuncin? Shine muminai su yi hushi da su, na fata an fahimta, su ki yadda da su, kamar yadda Allah yake fushi da su bai yadda da su ba, yadda Allah yake fushi da su bai yadda da su ba, wanda suke aikata fasikanci. Fasikanci iri biyu ne: akwai mai fitarwa daga musulunci, akwai wanda baya fitarwa. Mai fitarwa daga musulunci wannan za ka yi kiyayya da mai aikata shi, kiyayya tabbatacciya, dawwamammiya, sakakkiya. Amma wanda ya hada, yake yana hada fasikancin da kuma aikin kirki, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, suna aikata aikin kirki kuma suna cakudawa da wasu ayyuka na fasikanci, Wanda baya fitarwa daga musulunci, to wannan ana yarda da aikin su na kyau mai kyau, kuma a yi fushi da su, a yi kiyayya da su, a yi adawa da su akan fushi aikin su da suke aikatawa wanda yake mara kyau. Kar wani sababi daga cikin sababan duniya ya janyo ka yadda da wani kafiri ko wani munafiki i'tiqadi ko wani dan bid'a, bid'a mukaffira, ka yadda da shi kamar yadda shi abokin mu'amala ka. Wannan babban hadari ne. Muhammad Rashid Rida ya ce muqtadahu annahu idza furida anna ba'd al-mu'minina radiyallahu anhu wa amana lahum bi'tizarihim ba'da an-nahyi anhu kana fasiqan mislahu. Yace abin da wannan yake hukuntawa, inji Muhammad Rashid Rida, annahu idza furida anna ba'd al-mu'minina radiya anhum, inda za a kaddara wasu daga cikin mu'minai su yarda da su, wa amana lahum, su gaskata su, bi'tizarihim, game da uzurrukan su da suke gabatarwa, ba'da nahyi anhu, bayan Allah ya hana a yadda da su, to kana fasiqan mislahum, ya zama fasiki irin su. An gane ko? Suna zuwa suka faɗi abin da suka faɗa a matsayin su na munafikai, sai ka ji ka yarda, to kai ma ka zama fasiki irin su. Mahruman min ridaihi ta'ala, shi ma za a haramta masa samun yardan Allah, domin shi ma ya zama fasiki irin su, kuma inna Allah la yarda anil qaumil fasiqin, tunda ya shiga cikin su, to shi ma Allah ba zai yarda da shi ba. A ga wannan hukunci ne wanda yake mai tsanani. Ina fata an fahimta, hukunci ne mai tsanani. Matukar ya bayyana cewa munafikai ne a zahiri, maganganunsu da ayyukansu sun bayyana cewa su munafikai ne, to idan suka aikata wani laifi, suka aikata wani abu na munafurci, kuma suka zo suna gabatar da hanzari, suna rantsuwar ƙarya, to bai kamata a yarda da su ba. Yarda da su bayan Allah ya hana laifi ne. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da arrida, wato akwai isbatu ridallah lil muhsinin wal ghadabi was safati ala al fasiqin. Tunda Allah ya ce baya yarda da mutane fasikai, wanda ya nuna cewa yana yarda da wa? Da mutanen kirki masu kyautata aiki. Tunda bai yarda da fasikai ba, to zai yarda da akasin fasikai, wanda su ne muminai masu kyautata ayyukansu. Da wannan muke ganin cewa wa'annan ayoyi masu daraja sun ambaci wani sashi na daban na halayyar munafikai, munanan halayen munafikai, sannan ta yi raddi akan uzurrukansu na ƙarya da kuma rantsuwoyinsu na fajirci da irin abin da zai kunyata su ya fallasa su. Sannan ta yi musu alƙawarin mummunar makoma a duniya da lahira. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sannan Allah ta'ala ya ce al-a'rabu ashaddu kufran.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله، والله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasulih, wallahu alimun hakim. Malam Gumi, Allah ya ji kansa ta rahama, ya ce wa min al-a'rab ahlul badwi kenan, mutanen ƙauye, sawa'un min al-arabi aw mawalihim, sawa'un larabawan ƙauye na larabawa ko kuma na mawalihim, wato mawali ɗinsu, bararrunsu, ashaddu kufran wa nifaqa, ko kuma waɗanda suke da haɗin gwiwa da su, su ana ce musu mawali. Wa'annan larabawan da suke zaune a ƙauye, ashaddu kufran wa nifaqa, su ne mafiya tsananin kafirci da munafirci, min ahlil mudni, fiye da mutanen da suke zaune a birnin Madina, li jafa'ihim wa ghilaz taba'ihim wa bu'dihim an sama'il Qur'an. Yace saboda jafa'insu da kuma kaushin ɗabi'o'insu da kuma nesa da suka yi da sauraron Alƙur'ani. Wa ajdaru, ya ce aula, kuma su ne mafi cancantar an aibi an la ya'lamu hududa ma anzalallah, su ne mafi cancanta game da ba za su san iyakokin abin da Allah ya saukar ala rasulihi akan manzansa ba. Dokoki da iyakoki na abin da Allah ya saukar akan manzansa, to su ne mafi cancantar rashin sanin wannan, saboda sun yi nesa da manzan Allah, sun yi nesa da birni inda ake karantar da ilimi. Ya ce min al-ahkami wash-shara'i, na hukunce-hukunce da shari'o'i, li bu'dihim an majlisihi sallallahu alaihi wasallam, saboda nesa da suka yi daga majalisin manzon Allah, wa hirmanihim Min mushahadati mu'jizatihi, saboda kuma abin da aka wato aka haramta musu na halartar ko ganin mu'jizojinsa, abubuwa na mu'jizoji na manzon Allah da suke faruwa, su ba sa gani dan suna ƙauye. Amma sahabban da suke Madina tare da manzon Allah su suke ganin abin da yake faruwa na mu'jizoji, wa mu'ayyanati ma yanzilu alaihi min ash-shara'i, da kuma ganin abin da yake sauka ga manzon Allah na shari'o'i. Wanda suke tare da shi duk abin da ya sauka suna sani, duk abin da ya sauka suna sani, amma su suna daji ba su sani ba. Wannan shine dalilin da yasa kafircin su da munafurcin su yafi tsanani fiye da kafirci da munafurcin munafikan da suke cikin Madina. Wallahu alimun, shi Allah masani ne, bi khalqihi, hakimun, sannan ko mai hikima ne, fi sun'ihi bihim, game da abin da ya aikata da su. Sai zama dangantakar ayar da waɗanda suka gabata, a lokacin da Allah subhanahu wataala ya ambaci halayyar munafikan Madina, a nan kuma sai yake so ya ambata mana halayyar waɗanda suke ƙauyen Madina ba sa cikin Madina, wanda suke nesa da Madina cikin Larabawan ƙauye. Ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Lafazin al'arab ismu jinsin ne li badwil arab, suna ne na jinsin Larabawan ƙauyen Larabawa, ƙauyawan Larabawa, suna ne na jinsin ƙauyawan Larabawa. Idan za a ambaci guda ɗaya akan ce a arabiyun, balaraban ƙauye. Idan mace ce a ce a arabiyya, balarabiyar ƙauye. Idan da yawa ne a ce a arib, ko a ce al'arab, ko a ce a arib. Ana jam'insa da arib, jam'u taksir, ana jam'insa da kuma al'arab. Ismu jinsin ne, wato abin nan ismu jinsin ne na ƙauyawan Larabawa. Amma shi al'arab, lafazin al'arab shi kuma ismu jinsin ne li hadha al-jil alladhi yantiqu bi hadhihi al-lugha, wato suna ne na wata kabila da suke furuci da wannan yare na Larabci wanda Alkur'ani ya sauka da shi. A dunkulansu ana ce musu al'arab, na ƙauyen da na birnin. Ina fatan fahimta. A dunkule gaba ɗaya ana ce musu al'arab, da na birnin da na ƙauyen. Sai zama ismu jinsin ne li hadha al-jil alladhi yantiqu bi hadhihi al-lugha, wanda yake furuci da wannan yaran. Ko kai ne yanzu ka rikide ka koma ai magana da yaren Larabci, ya zama baka magana da wani yare sai Larabci, da kai da iyalanka da mutanenku kawai Larabci kuke, kun zama mai, kun zama Larabawa. Shi Larabcin na wanda yake magana da shi ne, ba magana ake a wanda jininsa jinin kaza ne ko jininsa. Balarabe shi ne wanda yake magana da yaren Larabci, wanda yarensa da yake tattaunawa da shi, ya ci abinci, ya kasuwanci, ya yi hira, a yi kaza, Larabci ne. Wannan shi balarabe ne, ko da baki ne, komai bakinsa ya zama balarabe. Amma wanda baya aiki da yaren Larabci, in kai masa Larabci baya ji, to kaga wannan ba balarabe ba ne. In Turanci yake ji, ko da a jinin iyayensa Larabawa ne, shi ya zama Bature ko ya zama wani abu daban. Ina fata an fahimta. Haka suka ce ismu jinsin ne li hadha al-jil alladhi yantiqu bi hadhihi al-lugha badwihi wa hadrihi, wato dan ƙauyawan da na birnin duka. Amma idan aka ware na ƙauye to sai a ce musu al-arab. Ibn Taymiyya ya ce lafzul a'rab huwa fil asli ismun li badiyati al-arab, ya ce suna ne na ƙauyawan Larabawa. Yace fa inna kullu ummatin laha hadiratun wa badiya, kowace al'umma suna da 'yan birni, suna da 'yan ƙauye. Fa badiyatul arab, to ƙauyawan Larabawa su ake cewa al-arab. Ya faɗi wannan a cikin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim a juz'in farko, shafi na 418. Da haka ita wannan lafazi ta al-a'rab lafazi ce amma haka a dunkule aka kawo ta, amma ma'anaha al-khusus, ma'ananta a nan ana nufin keɓantattun wasu Larabawan ƙauye, ba ana nufin duka ƙauyawa na ko'ina da ko'ina ba, ana nufin keɓantattun wasu Larabawan ƙauye da ake magana a kansu. Wa hum jam'un mu'ayyanuna min munafiqil arab, aka su wani jama'a ne ayyanannu da aka ayyana su daga cikin munafikan Larabawa. Kanu yuwaluna munafiqil Madina. Dalilin da yasa aka kira su da wannan, Saboda sun kasance suna jibintar munafikan Madina, suna taimakawa munafikan Madina. Fansarafa hadha al-lafz ilayhim, to sai aka karkatar da wannan lafazin zuwa gare su. Su ma a can ƙauyen Alqur'ani ya kai musu nasu hukunci. Yace wa hadha ma'lumun bil wujudi, wannan kuma abu ne sananne game da abin da ya faru, wa kaifa kana al-amru, da kuma yadda al'amarin ya kasance. Wa huwa min babi wasfil jinsi bi ahdi afradihi aw ba'dihim, yana a babin sifata jinsi da wani ɗaya daga cikin ɗaiɗaikunsa ko wani sashi nasa. Yace kamar faɗin Allah ta'ala ne, wa kana al-insanu kafura, kuma ɗan adam ya kasance mai yawan butulci. To ai ba ana nufin duka 'yan adam ba, ana nufin wasu daga ciki sun kasance masu yawan butulci. To nan ma al'arab ba ana nufin dukkan ƙauyawa ba, ana nufin ƙauyawa na Larabawa waɗanda suke gefen Madina. An gane wannan? Yace iz laysa kulluhum kama zukira, domin ba wai dukkan ƙauyawan ba ne na Larabawan suka zo kamar yadda aka ambata. Ba duka ƙauyawan da suke ƙauye ko Larabawan da suke ƙauye ba ne suke kamar yadda ayar ta ambata. Cikinsu akwai na kirki kamar da aya za ta zo ta yi bayani a gaba. Yana abin da ake nufi da su a nan jinsuhum la kulli wahidin minhum, ana nufin jinsinsu ba kowane ɗaiɗaiku daga cikinsu ba. Me yasa? Saboda wata aya ta zarge su, wata kuma ta yabe su. Wannan ta zo da zargi a kansu, wadda za ta biyo bayanta kuma za ta zo da yabo a kansu. Wannan shi ke nuna ashe ba su taru sun zamo ɗaya ba. Akwai na kirki a cikinsu, akwai kuma wanda ba na kirki ba. Allah ya ce al'arabu ai sukkanul bawadi ashaddu kufran billah, mazauna daji, mazauna ƙauye su ne mafi tsananin kafirci da Allah, wa ashaddu nifaqan, kuma su ne mafi tsananin munafirci, min kuffari munafiqi ahli al-hadri fil mudni wal qura, fiye da munafikan wato da suke zaune a ina, munafikan da suke zaune a birni, fiye da munafikan da suke zaune a birni. Munafikan ƙauye sun fi na birni, 'yan iskan ƙauye sun fi na birni. Ina fata an fahimta. Saboda shi na birni bai son zuwa ƙauye ya zauna, balantana ya koyo iskancin birni. Amma shi na ƙauyen yana zuwa birni ya zauna, ya koyo iskancin birnin kuma ya zo ya haɗa da nashi na ƙauye. To kaga yanzu in ka je ƙauye, iskancin da ake a birni a ƙauye ba a yin shi a birni. Irin zina da shegantaka da iskanci da ake yi a ƙauye, wallahi ba a yin shi a birni. Saboda a birni ko ba komai dai ka ji wa'azi, ka ji karatu, ka ji. Amma a ƙauye, wani ƙauyen ko radiyo ko rezo babu, ko rezo babu, balantana a yi maganar internet, balantana a yi maganar radiyo ko tele ko kaza ko kaza. Haka sun yi nesa da ilimi, sun yi nesa da koyarwar addini. Shi yasa har yanzu mutanen da suke zaune a daji zaka ga sun fi jafa'i, sun fi kaushi, sun fi abubuwa da ba su dace ba fiye da na birni. Ibn Jarir ya ce wa inna ma wasafahum jalla sana'uhu bidhalik, Allah ya sifata su da wannan ne li jafa'ihim, saboda bushewar zukatansu, wa qaswati qulubihim, da kuma bushewar, saboda jafa'insu da kuma bushewar zukatansu, wa qillati mushahadatihim li ahli alkhairi, sannan mutane ne da ba sa ganin mutanen alkhairi. Yanzu in ka zo birni kaga mutanen da suke raba abinci haka, ko kaga mutane da suke ihsani suna kyautatawa, da mutanen da suke addini suke bin Allah sau da kafa, wanda sai izina maka izina. A ƙauye ba a samun irin wannan, galibi ba a samun irin wannan. To sun yi nesa da ganin mutane masu alkhairi. Yace fahum lidhalika aqsa quluban, wannan shi yasa suka zama mafi bushewar zukata, wa aqallu ilman bi huquqillah, mafi ƙarancin ilimi game da haƙƙoƙin Allah. Ibn Jarir ya faɗi wannan a tafsirin sa juz'i na 11 shafi na 632. Al-Wahidi a tafsirin sa Al-Basit juz'i na 11 shafi na 13 ya ce qala Abu Ishaq, Abu Ishaq ya ce kufruhum ashaddu, kafircin su yafi tsanani, li'annahum aqsa wa ajfa min ahli al-madar, saboda su sun fi bushewa, sun fi jafa'i fiye da mutanen birni. Wa hum aidan ab'adu an sama'i tanzil, kuma sun fi nesa da sauraron Alqur'ani, wa inzarir rasul sallama, kuma sun yi nesa da gargaɗin manzon Allah, gargaɗin da manzon Allah yake duka ba sa ji. Wal ma'ana ashaddu kufran min ahli al-hadar, sai zama ma'anansa kafircin su ya fi tsanani fiye da na 'yan birni, li jafa'i sudurihim wa nubuwi taba'ihim, saboda bushewar zukatansu da kuma lalacewar ɗabi'unsu. Ibn Atiyya A tafsirin sa, juz'i na 3, shafi na 73, ya ce hadhihi al-aya innama nazalat fi munafiqina kanu fil bawadi. Ayar ta sauka ne akan wasu munafikai da suka kasance a ƙauyuka. Wala mahalata anna khawfahum hunaka aqallu min khawfi munafiqil Madina. Yace ko makawa babu, tsoron Allah su a can ya fi karanci fiye da tsoron Allah mutanen Madina, munafikan Madina. Tsoron Allah, wato munafikan Madina da suke ayoyi suna sauka suna ji, tsoron Allah su ya fi waɗanda suke ƙauye, wanda su ba sa ma jin saukar ayoyin. Fa alsinatuhum lidhalika mutlaqa, saboda haka harshen su ya zamo a sake wajen furta kalmomi na munafurci. Wa nifaquhum anjam, kuma munafurcin su shi yafi girma. Ibn Ashur a tafsirin sa, juz'i na 11, shafi na 11, ya ce ashaddu wa ajdaru isma tafdili. Ashaddu da kuma wa ajdaru ɗin nan sunaye ne guda biyu, ismu tafdil. Walam yuzkar ma'ahuma ma yadullu ala mufaddali alaihi, sannan ba ambaci al-mufaddalu alaihi ba, wanda aka fi. An ce su suka fi, amma ba a faɗi waɗanda suka fi ba. Yace fa yajuzu an yakuna ala zahirihima, to yana halatta ya zamo suna nan akan zahirinsu. Fa yakunu al-mufaddalu alaihi ahla al-hadr, sai zama waɗanda aka fi, wato waɗanda aka fi su ne munafikan birni. Su da suke ƙauye sun fi su kafirci, sun fi su munafurci. Ay kuffara wa munafiqil Madina, kafirai da munafikan Madina, wato waɗancan na ƙauyen sun fi su tsananin kafirci, sun fi su tsananin munafurci. Yace wa hadha huwa alladhi tawata alaihi jami'ul mufassirin. Yace wannan shine abin da dukkanin malaman tafsiri suka haɗu a kansa. A nan muke fahimtar cewa ashe shi kafirci da munafurci yana ƙaruwa, yana raguwa, tunda an ce ashaddu, an gane, ashe kafirci da munafurci na wani yana fin na wani, sannan yana ƙaruwa, yana raguwa, kamar da imani yake ƙaruwa yana raguwa, wanda shine aqidan Ahlus sunna. Wa yaghludu wa yajiffu, sannan yana yin kauri, sannan kuma yana kekashewa fiye da na wani, yana fin na wani, bi hasabil ahwal, kowanne da gwargwadon halayyar da mutum ya samu kansa. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, larabawan ƙauye wanda suke gefen Madina su ne mafiya tsananin kafirci da munafurci fiye da wanda suke Madina. Wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi, kuma su ne mafi cancantar rashin sanin iyakokin da Allah ya saukarwa manzansa. Al-Qurtubi a tafsirinsa ya ce wa ajdaru atfun ala ashad, adafi ne akan ashad, ala ashad, wa ma'anahu akhlaqu wa ahaqu. Yace ma'anansa su ne mafi dacewa, mafi cancanta. Yace yuqalu, ana cewa fulanun jadirun bi kaza, wani ya cancanci kaza, ai khaliqun bihi, ya cancanta. Wa anta jadirun an taf'ala kaza, kai ka cancanta ka aikata kaza. Duk ana faɗar wannan da Larabci. Yace wal jam'u judara'u wa jadirun, jam'in sa judara ko a ce jadirun. Yace asluhu min jadril ha'id, asalinsa daga katanga ne, jadril ha'id, wa huwa raf'uhu bil bina, idan an daga katanga sama. Fa qawluhu huwa ajdaru bi kaza, to fadar mai fada da zai ce wane shi yafi dacewa, yafi cancanta da kaza, ai aqrabu ilaihi wa ahaqqu bihi, shi yafi kusanci zuwa gare shi kuma shi yafi cancanta da shi. Sai zama ma'anansa ai wal a'rabu aula wa ahra bi alla ya'lamu al halal wal haram. Larabawan ƙauyen Madina su suka fi cancanta, suka fi dacewar rashin sanin halal da haram. والشرائع التي أنزلها الله على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم, سورة ما في cancantar rashin sanin shari'o'i da Allah ya saukar wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibn Ashur a tafsirin sa, juz'i na 11, shafi na 12, ya ce inna ma kanu ajdara bi adamin ilmi bi shari'a, kadai sun kasance mafi cancantar rashin sanin ilimin shari'a, li'annahum yab'uduna an majalis dhikri wa manazil wahyi, saboda sun yi nesa da majalisan karatu da tunatarwa, sannan kuma sun yi nesa da masaukar wahayi, inda wahayi yake sauka. Wal qillati mukhalatatihim ahlal ilmi, sannan kuma suna da ƙarancin cakuduwa da malaman ilimi. Zaka samu a ƙauye ba a samu malaman ilimi, ko da malami ne yayi ilimi ɗan ƙauye, idan ya riƙa sai ya gudo sai ya dawo birni irin mu, sai ya gudo sai ya dawo birni, dan ƙauyen tana da wahalar zama.
Akwai jafa'i da abubuwa da yawa. To suke rikita, to kaga sai malaman ilimin da ɗalibai irin musu su karanci a ƙauyuka, duk sun gudu sun dawo birni. To kuma sai kaga jafa'i yayi yawa a ƙauyuka. Yace wal qillati mukhalatatihim ahla al ilmi min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga sahabban manzon Allah ba sa cakuduwa da sahabbai, balantana su koyi ilimi daga gare su. Ibn Taymiyya a cikin Iqtida'us Siratul Mustaqim, juz'in farko, shafi na 416, ya ce lamma ذكر الله المنافقين الذين استأذنوا في التخلف عن الجهاد في غزوة تبوك. A lokacin da Allah ya ambaci munafikai waɗanda suka nemi izini a bar su su zauna a gida ba tare da sun fita yaƙin Tabuka ba, Allah ya ambace su, ya ba mu labarin su, wa zammahum, ya zarge su. Wa haula'i kanu min ahli al-Madina. To waɗannan su sun kasance suna daga cikin 'yan Madina ne, wanda suke zaune a cikin Madina su ake magana. To qala subhanahu, to sai Allah subhanahu wataala sai ya ce al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allahu ala rasulihi, fa inna al-khayra kullahu aslahu wa faslahu. Ibnu Taymiyyah ya ce to shi alkhairi gaba ɗayansa, asalinsa da abin da ya rarrabu da shi, abin nan ya rarrabu daga gare shi, munhasirun fil ilmi wal iman, ana taƙaice shi ne a cikin ilimi da imani. Duk wani alkhairi, duk wani alkhairi, asalin alkhairin da kuma abin da ya reshi, ana taƙaice shi ne a cikin abubuwa guda biyu, ilimi da kuma imani. Sai ce kama qala subhanahu, kamar da Allah tsarki ya tabbatar masa ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikin ku da kuma waɗanda aka ba wa ilimi, Allah yana ɗaukaka darajojinsu. Mujadala aya ta 11. Sannan a Suratul Rum aya ta 56 ya ce wa qala alladhina utul ilma wal imana, sai waɗanda Allah ya ba su ilimi ya ba su imani sai suka ce kaza kaza kaza, sai Allah ya keɓance su da ambato. Sannan Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa wa diddul iman imma al-kufru adh-dhahir, abin da yake zama kishiyar imani ko dai kafirci na zahiri, aw nifaqul batin, ko kuma munafurci wanda yake a ɓoye a cikin zuciya. Wa naqidul ilmi adamu, kishiyar ilimi kuma shine rashin sa, ma'ana jahilci. An gane? Ashe wato duk wani alkhairi to yana cikin ilimi, ilimin da yake haɗe da me? Da imani. A nan muke fahimtar cewa annal ilman nafi' alladhi huwa anfa'ul ulum ma'rifatu hududi ma anzalallahu ala rasuli. A cikin ilimin muka kuma gaba ɗaya da ake da su, da na duniyar da na lahira masu amfani, ilmin muka masu amfani, in ka tattare su gaba ɗaya, to ilimi mafi amfani shine ilimin sanin iyakokin abin da Allah ya saukar wa manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ilimi kuma shine mafi falala min usulud dini wa furu'ihi, sanin usul na addini, aqida, wa furu'ihi, da abin da ya shafi furu'a, kama ma'rifatu hududul imani wal islam wal ihsan, kamar sanin iyakokin imani da iyakokin musulunci da iyakokin ihsani, wa taqwa wal falah, da taqwa da wal falah, da kuma rabauta, wa ta'ati wal bir, da kuma da'a ga Allah da kuma kyautata aiki, wasilati wal ihsan, da sanin iyakokin sila, sada zumunta da sada abin da ya dace a sadar da shi, wal ihsan, da kuma kyautatawa, wal kufri wan nifaq, mutum ya san iyakokin kafirci. In ka san menene kafirci, kana iya ta'arifin meye kafirci, ka san shi. Munafurci, ya ce meye munafurci, ka san shi. Meye shirka, ka san shirka, ka san babba, ka san karama, ka san hudud ɗinta, menene yake fitarwa daga musulunci, menene yake zama shirka, menene yake cin karo da tauhidi. Waz zina wal khamr wal riba, da sanin dokokin zina da shan giya da riba wa nahwi zalik. Yace fa inna fi ma'rifatiha yatamakkanu min fi'liha, domin sai mutum ya san waɗannan dokokin ne zai iya aikatawa, in kanat ma'muran biha, idan abin da aka yi umarni a aikata ne, aw tarkiha, ko kuma mutum yayi watsi da abin da shari'a ta yi hani wanda ya sani, in kanat mahzura, idan abubuwa ne wanda shari'a ta yi hani game da su. Wa min al'amri biha aw an-nahyi anha, sannan mutum ya bi umarnin da aka yi ko ya hannu daga abin da aka hana. Sai mutum ya san wannan zai iya yin wannan. To ci gaba da magana akan matsayin ilimi da amfaninsa, za mu ci gaba da wannan idan muka zo a darasi mai zuwa insha Allah. Da fatan abin faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada.
Kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.